To alhamdulillah, kamar yadda yanzu nan muka fito daga wato tattaunawa tare da wato kamar ƙungiya na haɗakar ƙungiya na Arewa maso Gabas, wadda su ne ake kira da NACCIMA, wadda suke da alhakin haɗa kan ƙungiyoyi na 'yan kasuwanni na Arewa maso Gabas. Kuma mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, a ɗaya daga cikin taron su da suka yi na gwamnonin Arewa maso Gabas, ya samu dama da ya isar da miƙa ƙoƙon bara, kuma suka amince masa da cewa lallai a ba da dama wa jihar Bauchi saboda wasu damammaki da take da shi na tsaro da kuma ganin yadda harkokin kasuwanci yake ƙara bunƙasa da haɓaka. Manufar mai girma gwamna shine ya zama Arewa maso Gabas ɗin nan, jihar Bauchi ita ce kamar economic hub na Arewa maso Gabas. Saboda haka wannan commerce namu, Ministry of Commerce, dama ita take da alhaki na shirye-shirye da tsare-tsare. So wannan ƙungiya da suka zo kuma an naɗa kwamiti ƙarƙashin mai girma a sakataren gwamnati, wanda shine chairman na Central Working Committee. Sannan a ƙarƙashin sa kuma za a samu local organizing committee daga sauran jihohi wadda duka za su fito su zama suna ba da rahotanninsu a dangane da tsare-tsare na kowane jiha, insha Allah ta'ala. Manufa na wannan wato taro ko harkar kasuwa na baje koli shine a haɓaka ko a farfaɗo da harkoki na cinikayya na Arewa maso Gabas. Sanin kanka ne, a baya kaɗan a wannan yankin ta ɗan samu barazana na insurgencies, na attack na Boko Haram da sauransu. To amma alhamdulillah, Allah cikin yardarsa abu ya yi sauƙi yanzu. Saboda haka yanzu ana gwamnoni suna ta haɗa kansu ne wurin ya za a yi a reviving economy da ta inganta tattalin arziki na wannan yanki. Saboda haka alhamdulillah, muna godiya wa mai girma gwamna bisa huɓɓasa da yake da shi da ƙoƙari da yunƙurin ya ga jihar Bauchin ta zama ita ce akan gaba akan wannan harkokin, Allah ya so. Farko mun halarci taron wato gamayyan yankoki ko yankuna ko nahiya na 'yan kasuwa na duniya a ƙasar China, ƙasar Sin kenan, wadda mai girma gwamna cikin yardar Allah ya yi yunƙuri ya ga jihar Bauchi ta shiga cikin wannan rukuni wadda ake kira kamar provinces na yanayi na jihohi na ƙasashe. Kuma waɗanda an je an zauna tare da su akwai Shandong Province na China, wadda ɗaya ne daga cikin jihohi ko yanki a ƙasar China wadda take da wato mafi girman tattalin arziki, wadda GDP ɗinta ita kaɗanta ya fi GDP ma na arewa maso na arewa na Afirka baki ɗaya. Saboda haka sun gamsu, sun amince da cewa lallai jihar Bauchi a shirye take ta yi hidima na kasuwanci, kuma sun ba da cikakken goyon bayansu da cewa za su zo su haɗa kai da jihar Bauchi don ganin an inganta masana'antu da kamfanoni da wasu kuma hanyoyi wadda za a haɓaka inganta tattalin arziki da samun shigan kuɗaɗe wa jihar Bauchi, insha Allah. To bayan nan kuma jihar Bauchi, mai girma gwamna ya ƙara zuwa tare da mu, musamman ni da wurin aikin ya shafa, a kamar ƙasar Abu Dhabi. An je an yi irin wa'innan tarurruka wadda shi ma ya haɗa dukkanin wato manya-manyan ƙasashe na duniya wadda suka shahara, wadda suke da ingantaccen tattalin arziki, wadda yanzu a duniya kusan in ana so a samu inganci na tattalin arziki, to dole sai an yi alaƙa na musamman tare da gwanaye da ƙwararru da kuma 'yan kasuwa. Gwamnati ita kaɗai yanzu ba za ta iya ɗaukan harkar kasuwanci ta yi ba, amma 'yan kasuwa su aka san su da harka na kasuwanci. Saboda haka gwamnati ita za ta ba da enabling environment, ta ba da incentives, ta ba da wasu dukkan damammaki wa 'yan kasuwa saboda su shigo su ga an inganta dukkan harkoki na kasuwanci. Wannan ba zai yiwu ba sai ka samu jajirtaccen gwamna kamar mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi. Kuma ina ba ku tabbaci, da izinin Allah, ina ba da al'ummar jihar Bauchi tabbaci, a nan ba da jimawa ba za a fara ganin yalwata da haihuwa da abubuwa da yaɗuwa, in Allah ya so ya yarda, na ci gaba na tattalin arziki a jihar Bauchi.